Alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Mata Iyayenmu. Shirin Mata Iyayenmu shiri ne da aka kirkire shi domin ya ilmantar, ya faɗakar, kuma ya nishaɗantar da ku masu kallon mu. Sunana Zainab Muhammad Sani, kuma ni zan gabatar da wannan shiri da yardar Allah. A wannan mako shirin namu na Mata Iyayenmu ya karɓi bakoncin Malam Abubakar Khamis. Malam Abubakar, barka da shigowa cikin shirin.
Barka da barka.
To Malam Abubakar, yau dai shirin namu zai duba ne akan maudu'in nan da ya kasance zaka ga tsakanin masoyi da masoyiya sai da soyayya ta yi nisa sannan zaka gane masoyiyar taka ko masoyin naka yana ɗauke da wani ciwo. Shin Malam Abubakar, zaka iya auren masoyiyarka wanda kuka daɗe kuna soyayya, kake ƙaunarta, amma daga baya ka zo kasancewa tana ɗauke da wani ciwo?
To, auzu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Farko dai kin san kamar yadda kika faɗa, sha'ani na soyayya kowa da irin yadda yake kallon wannan lamari.
Tabbas.
Kusan ni zan iya cewa abin da na ɗauka ma soyayyar gaba ɗayanta jinya ce. To kuma duk abin da aka ce miki jinya ya ƙunshi waɗansu abubuwa wanda ya haɗa da sadaukarwa.
Tabbas.
Yanzu idan aka ce ki ɗauki misali, wanda yake jinya ko da yaushe yana cikin fama ne.
Tabbas.
A lokacin da wanda yake jinya yake buƙatan abu, a lokacin ya kamata ya mishi.
Haka.
Ya zama a cewa a zuciyar wannan wanda yake jinyan akwai tausayi, akwai sadaukarwa, akwai jin ƙai, akwai kula. Duk wani abu wanda kake tunanin za ka iya ba ma wani wanda yake mai muhimmanci a gurinka kamar lokacinka, ya kamata ka miƙa masa, ka bashi shi, ka kula da shi. To abubuwan da ake fuskanta yanzu shine ya ake fara shi kanshi san, ya ake ƙulla alaƙar ta soyayyan farko. Wasu sukan duba wasu abubuwa ne waɗanda na zahiri ne, bari in so wance saboda shi, bari in so wani saboda shi. To daga lokacin da ka fara duba abubuwan da suke positive side kawai kake dubawa, baka duba negative side ɗin abin nan. Kawai kai abin da ka sani, za ta kira ni, za mu fira mai daɗi a waya, idan na je gidansa za ta fito cikin shiga mai kyau, zan ganta, zan yaba, zan kyasa. A'a, bana duba cewa kila wa'innan abubuwan da nake gani a zahiri wata ran za su iya gushewa. To abin da nake son ta saboda shi ya tafi.
Tabbas.
Me ya rage a zuciyata?
Haka.
Kin ga ya tafi da wannan kulawan da ƙauna da duk wani abu da nake mata. Amma na ji daɗi kamar yadda kika ce ƙauna. Wannan shine matakin farko da har yake kaiwa a ji ana ƙaunar junan, shine wannan soyayya. Kin gane? Daga lokacin da ka fara tunanin cewa zan daina kallon wance da idanuwa gululu wannan da suke kallon abun yau da kullum, zan fara kallon ta ne da idanuwan da ke cikin zuciyata. Kowa ya sani zuciya ba ta da ido, amma tana ganin abubuwa. Eh, na yarda da abu kaza, tabbas ya shiga cikin zuciyata, zan bashi duk wani kulawa da na san cewa idan na bashi zai kasance tare da ni ko da yaushe. To daga lokacin da mutane suka daina kallo da idanuwa wa'innan, suka koma kallo da zuciya, to dan wacce nake ƙauna tana da wani cuta kamar yadda kika faɗa ba na yaɗuwa ba, to zan iya zama da ita, zan iya bata kulawa, zan iya bata duk wani kula da take buƙata a matsayina na mai jinya kenan. Kamar yadda na faɗa miki a farko, shi kanshi son abin nan ɗauke shi jinya ne kawai. To ka dinga fama kenan yau da gobe hakan nan.
Malam Abubakar, Idan yanayin ya zo a yanayin da zai kasance kuna soyayyan kuma ta taɓa sanar da kai cewa tana ɗauke da wani ciwo ba, har sai da irin biki ya zo gangara haka sauran 'yan kwanaki sannan take fahimtar da kai, kuma ka fahimci wannan ciwon, za ka iya jura ko kuma a'a?
Na'am. Eh to, ya danganta da yadda muka faro tun farko. Wani lokaci kakan fara abu baka da masaniya akan abin sosai. Wani lokaci kuma ka san da abin ka shige shi tsindin. Kin gane? Amma yanzu kamar yadda kika faɗa, sai da muka yi nisa. Zai iya yiwuwa ko ita ta sani ta ɓoye mun, ko kuma ita ma bata sani ba. Sai daga baya ta fuskanta haka, lokacin kuma tafiyar mu ta yi nisa. To kin ga idan tafiya ta yi nisa, tana jin kila ba za ta iya rayuwa da wani ba in ba ni ba. Kusan shakuwar ta kai haka. To tana gani idan ta faɗa min, kila yanda ta taɓa jin labari wani ya faru da wata kuma hakan ya faru, wanda take ƙauna ya guje mata. To sai take gurin kar ita ma ya faru da ita. Sai ta ɓoye min wannan abu. Idan na fuskanci cewa ta yi haka ne saboda guje ma wannan abun, so ni kuma yanda ƙaunar nata ya shiga raina, na ji na shaƙu, ni ma irin na fahimce ta sosai, saboda abin gaba ɗaya na tafiya ne akan yaya muka fahimci junanmu. Zan iya zama da ita kuma zan iya aurenta.
Duba da ɓangare na wannan jini, gwaje-gwajen jini da ake yi na kafin aure. To idan kuma da bikin ya zo gangara sannan ka fahimci cewa jinin nan naku, idan yanayin da Turawa suke ake yin gwajin a gane cewa ita AS, kai AS, irin haka ɗin nan, ba za ku aure juna ba. To ya za ka yi, Malam Abubakar?
So shi yasa dama Hausawa sukan ce da muguwar rawa gwamma ƙin tashi. Wani lokaci kafin ka fara abu, ka fara fahimta ko kuma ka fuskanci yaya abin zai idan ya nisa. Yana da kyau kamar yanzu yanda zamani ya canza, idan za a yi aure ma ba a yi har sai an karɓo gwajin da aka je aka yi auren likita na genotype, wanda idan ba a yi wannan ba zai iya haifar da wasu matsaloli a nan gaba, kusan ƙare rayuwa Da irin ɗawainiya da wa'inda za ku haifa, kamar yadda abubuwan suke fitowa hakan nan. So yana da kyau kafin ma alaƙar ta yi nisa, ku ɗaura alaƙa mai ƙarfi, ku je ga likita. Ko ba don genotype ba, akwai wasu shawarwari. Maybe ni na san ina da abin, kila ita ma ta san tana da shi, amma idan muka je a karan farko aka fara duba wannan abubuwan, to wannan zai zama kamar wani ginshiƙi ne da za mu ɗaura soyayyar mu akai ta tafi ta yi ƙarfi. Wannan ya taɓa faruwa da wani bawan Allah, zan iya faɗa miki har an buga IV ma, bai fi saura sati 2 ba. So kila shi ko shi ko ita, akwai wanda ya san cewa ajin jininsa ba daidai ba ne da na wancan, sauransu haka nan. An buga IV, komai da komai, ana jira lokacin ɗaura aure. Wallahi ina faɗa miki, fasa auren nan aka. An raba IV, kowa ya karɓa, kowa an gani, duniya ta gani, amma daga baya aka zo aka fasa abin nan saboda gudun abin da zai zo ya faru a nan gaba, saboda ba kowa ba ne ke da haƙuri da zai iya ɗaukan ɗawainiyar wani, duk da ya danganta da yanayin yadda kake ɗaukan wannan alaƙa.
To Malam Abubakar, amma za ka lura wa'insu masoyan da zarar sun ga masoyinsu ko masoyiyarsu tana ɗauke da wani ciwo, da zarar sun gane hakan suke guduwa. Me kake gani yake zama silan yin haka?
Ni a tunanina abin da ya sa hakan, kila bai ɗauke ta a yadda ya kamata a ce ya ɗauke ta ba ne. Kin ga tun daga nan ma ita abin Allah ya haska mata. Wannan idan muka kasance tare da shi, wani abu ya zo ya same ni daga baya wanda kila ma bai san shi ba yanzu, to zai iya yada ni a kowane lokaci. To kin ga kasancewar tun kafin ma a yi nisa ya nuna mata kalan shi, irin idan abin ma ya same ta a gaba zai iya ɗaukan ɗawainiyar ta ba. Akwai wani bawan Allah da na sani wanda yake so ya aura, kafin ma su yi aure tana da wani larura wanda kusan zan iya ce miki idan laruran ya zo mata, idan a gida take, kin ga a gaban iyayenta take, wallahi sai an kira shi ya zo take samun sauƙi da lafiya. To kin ga wa'innan su kansu iyayen suna da yaƙinin cewa wance ta sami inda in ta je insha Allahu za a kula da ita kamar yadda ya kamata. Idan kuma a waje ne, kafin a kira gidansu, maybe kila a makaranta abin ya same ta ko wannan, kafin a kira gidansu sai an kira shi. Kuma yana mai tabbatar miki duk abin da yake, kamar yadda na faɗa miki, duk abin da yake wallahi zai baro ya bar kasuwa ya zo ya kula da ita normal har sai ta dawo yanayin ta yadda yake sosai. Wani lokaci ma gidan ba a sanin abin ya faru da ita. A lokacin za ta yi komai da komai ya wuce da sauransu, su firansu ma kafin ya mai da ita ko kuma shi ya kama gaban shi, ita ma ta kama gaban. Yana da kyau mu dinga yin so domin Allah, saboda shi wanzaje ne a koda yaushe. Idan muka sa wani dalili, daga lokacin da dalilin ya wuce to ba mu ƙara son mutum kuma. To amma idan muna son mutum saboda Allah, za mu so shi. Idan Allah ya so sai ya haɗa fuskokin mu a Darussalam gaba ɗaya. Wannan ya tuna min da wani kamar ɗan tarihi ne haka. Kusan kowa zan iya cewa ya san tarihin soyayyar Majnun Laila. So akwai wani mai mulkin daular Abbasid na lokacin, wato Haruna Rashid. Yanayin yadda yake jin abubuwa suna faruwa, wace ce Lailan nan, irin ya zaƙu shi ya san ma wace ce Laila da Majnun ya haukace a kanta. Duk wasu abubuwa ma da yake tunanin cewa na fita hankali Majnun yana yi a kanta. So lokacin da Allah ya ba da iko aka kawo ta fadarsa, da ya ganta, shi a tunanin shi zai ga mace kyakkyawa mai wasu abubuwa, kila ta fi sauran mata da duk wasu abubuwa. Yanayin yadda ya ganta, zan iya ce miki ma shi Kais din, Majnun din ya ma fi ta kyau kenan da sauransu. Sai yake tambayanta, shi a tunanin shi wata mace ce kasaitacciya, amma menene ya bambanta ta tsakaninta da mata? Sai take cewa, ta yi murmushi take cewa ita ita ce Laila, amma shi ba zai taba zama Majnun ba, saboda da ya kalle ta da idanuwan da Majnun ke kallanta, ba zai taba kawo wani irin shakku a cikin yaya so yake ba ko ƙauna gaba ɗaya. So kin ga kenan in dai kana da irin wannan tunanin kuma kana kallon mutum da idanuwan da ke cikin zuciyarka, wallahi wani abu ba zai taɓa zuwa gurin shi na larura ba ka guje mishi.
Muna godiya sosai Malam Abubakar da amsa wannan gayyata tamu. Da fatan idan kuma mun ƙara gayyatan ka za ka amsa.
Insha Allah.
To masu kallon mu da sauraron mu, a nan za mu ja labulen wannan shiri na wannan mako. A madadin abokan aiki na waɗanda suka tallafa shirin ya zo gare ku, sai shugaban shirin Aliyu Usaini Baduko. A madadina ne Zainab Muhammad Sani da na gabatar da wannan shiri nake cewa mu tara da ku a wani makon. Domin ci gaba da kallon wasu ƙayatattun bidiyoyin namu kuma, za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na YouTube, Facebook da kuma TikTok @TawadaHTV. Muna godiya.